Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa.
Da kayi haka, insha Allahu ba wanda ya isa ya maka hacking na account ɗinka ko kuma ya ƙwace maka account ɗinka. Yawwa, idan kana so ka kare account ɗinka daga masu hacking ko kuma masu kutse su ƙwace maka account ɗinka, da farko idan ka shigo account ɗinka kamar haka, idan ya buɗe maka nan wajen, abin da za ka yi sai ka zo ka duba nan wajen layukan guda uku. To abin da za a yi shine, idan ya buɗe maka nan wajen layukan guda uku, ka taɓa shi, zai kawo ka nan wurin. Idan ya kawo ka nan wurin, abin da za ka yi shine sai ka janyo ka zo ƙasa, sai ka zo ka duba yadda aka rubuta "Settings and privacy". Kaga, sai ka shiga cikin shi. Kana shiga cikin shi, zai kawo ka nan wurin. Idan ya kawo ka nan wurin, abin da za ka yi sai ka zo ka duba nan wajen da aka rubuta "Settings". Kaga, sai ka shiga cikin shi. Kamar yanzu zaka gani, kana shiga zai kawo ka nan wurin. Idan ya kawo ka nan wurin, abin da za ka yi sai ka zo ka duba nan wajen da aka rubuta "Security and login". Kaga, sai ka shiga ciki. Yawwa, yana kawo ka nan wurin, abin da za ka yi sai ka zo ka duba nan wajen, nan wurin da aka rubuta "Use two factor authentication". Sai ka zo da ya zara da ya kawo ka nan wurin, sai ka zo ka duba nan wurin inda aka rubuta "Text message", sai ka shiga. Yawwa, sai ka zo nan wajen ka saka number layin ka wacce ka san layin yana amfani. Amma zan fi baka shawara ka yi amfani da number da ba kowa ya santa ba, number da ba da ita ka buɗe Facebook ba. Maybe kana da layi guda biyu, to sai ka saka wannan number. Amfanin saka wannan number nan wajen, idan ma mutum ya san password ɗinka na Facebook ya shiga ko kuma ya yi ƙoƙari ya maka hacking, to ba zai iya shiga ba. Dole sai an tura mai wasu sabbin code na sirri zuwa wannan number. To kaga idan kai haka, kaga duk wani wanda yake can wani wata duniya daban, dan ya shiga account ɗinka ko kuma ya san password ɗinka, bai san wannan number taka ba, ko kuma in ce bai san waɗanne code aka turo maka ba, balle ya iya sa su ya samu damar kutsa account ɗinka. To da ka saka wannan number, ko kai zaka shiga account ɗinka a wata wayar, dole sai wannan layin naka yana hannunka, saboda sai an tura maka sabbin code. Duk lokacin zaka shiga za a canza maka code, duk lokacin zaka shiga za a canza maka code. Yanzu bari mu je ku ga, bari ku ga yanzu misali, bari mu gani misali, bari ka ga. Yawwa, yanzu sai ka ɗan jira a turo code ɗin. Ya turo shi, yawwa, kamar yanzu za ka gani yanzu haka ta can gidan message ɗinka ka duba. Da ka duba gidan message ɗinka, za ka ga kamfanin Facebook ya turo maka saƙonni na wasu nambobi, sai ka ɗauko su ka zo da sunan wani. Yanzu misali bari in duba nan ka ga. Yanzu bari ka ga. Yawwa, yanzu gashi kaga ga wasu nambobi na an turo. Yanzu wannan nambobin su zan sa can wajen. Bari ka ga, bari ka gani. Yawwa, yanzu ga nambobin nan da aka turo. Yanzu kowane lokaci, bari ka ga, yanzu duk lokacin da, yawwa, yanzu kayan gashi ya nuna cewa wannan abin ya buɗe. Yanzu duk lokacin da nake so da shiga account ɗin nan, dole sai wannan line yana kusa, domin sai an turo min sabon code. Yanzu ko da na gaya maka code na password na wannan account ɗin, ba za ka iya shiga cikin shi ba saboda babu wannan line a hannunka. Saboda haka insha Allah duk lokacin da kai ma account ɗinka kai ma haka, duk wanda ya ƙoƙarin ya maka hacking ba zai iya ba, saboda sai wannan layin yana hannun shi ko kuma ka gaya mai waɗannan lambobin na sirri da za a nuno maka, da za a tura maka. Da ka haka, insha Allah ka tsare kanka. Assalamu alaikum.